المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
الحبيب المصطفى أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Yau insha Allah za mu tashi babi na 13 a cikin babukan wannan littafi mai daraja, Kitabu Shama'ilil Muhammadiyya na Imamu Tirmidhi. Ya masa suna da babu ma ja'a fi takhattumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A ɗaya nuska kuma ya ce babu ma ja'a fi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yatakhattamu fi yaminihi. Da haka duk waɗannan abu guda ne. Wancan ne ya bayyana takhattum ɗin a dama, wannan kuma ya fi gangamewa cewa abin da ya zo cikin sanya zoben manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka yanzu mu ji hadisai da ke bayani ga yanayin sanya zoben manzo sallallahu alaihi wasallam. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. باب ما جاء في أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه، وفيه 9 أحاديث. حدثنا محمد بن سهل بن عسكر البغدادي وعبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا سليمان بن بلال عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلبس خاتمه في يمينه.
Wannan shine hadisi na farko da Imam Tirmidhi ya kawo a wannan babi na sanya zoben manzo sallallahu alaihi wasallam. At-takhattum shine sanya zobe, al-khatam shine zobe. Yace haddathana Muhammad bin Sahal bin Askar al-Baghdadi, Muhammad dan Sahal dan Askar mutumin Bagadaza, wa Abdullahi bin Abdurrahman da kuma Abdullahi dan Abdurrahman sun bani labari. Kala su biyan suka ce akhbarana Yahya ibn Hassan, Yahya dan Hassan ya ba mu labari. Qala haddathana Sulaiman bin Bilal, Sulaiman dan Bilal ya ba mu labari, an Sharik bin Abdullahi bin Abi Namir, daga Sharik dan Abdullahi dan Abu Namir, an Ibrahim bin Abdullahi bin Hunain, daga Ibrahim dan Abdullahi dan Hunain, an abihi, daga mahaifinsa, an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, daga Aliyu dan Abu Talib Allah ya daɗe shi da mahai Allah ya daɗe shi yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yalbasu khatamahu fi yamini. Ce manzon Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ya kasance yana sanya zobensa a damansa. Kaga wannan hadisi ya tabbatar da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana sanya zobe a dama. In ba wani hadisi aka samu da ya ci karo da wannan ba, to kaga shikenan sai a bar shi akan cewa manzo sallallahu alaihi wasallam a dama yake sanya zobe. Sai ya zama da zai fi kyau ga duk wanda zai sanya zobe ya sanya shi ga dama. Amma ko a haka aka tafi bai nuna cewa ya wajaba Sai an sanya zobe a dama. Saboda idan ba umarni ba ne zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga nan ba a cewa ya waje ba. Kenan ya tsaya haka cewa ga yanayin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, amma manzo sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni ba. Kenan duk wanda ya sanya zobe a damansa da nufin koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, kaga zai samu lada. Wanda kuma ya sanya a hagu, kaga ba a cewa ya saba wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma da yayi a dama to da ya fi kyau, saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake. To wannan kenan idan ba a samu hadisai da suka ci karo da shi ba. Idan kuma an samu wasu hadisai da suka ci karo, a samu cewa a wasu hadisai su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hagu yake sanya zobe, kaga an samu wani hadisi da ya ci karo. To idan aka samu irin wannan yanayi, sai a nemi hanyar tarjihi da dubawa tsakanin hadisan biyu, wanne ne ingantacce, wanne ne mai rauni. Idan aka samu cewa ɗaya daga cikinsu ne ingantacce, ɗayan mai rauni ne, to sai a dogara ga wanda yake ingantacce. Idan ingantaccen ne ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam yana sanya zobe a dama, sai ya tabbata cewa ga dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sanya zobe. Magana cewa yana sanyawa ga hagu bai inganta ba, sai a yi watsi da ita. Idan kuma ya zama da cewa wancan na sanya hannun a sanya zobe a hagu shi ya inganta, sai a ce to sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ita ce sanya zobe a hagu idan wancan ne inganta. Idan kuma duka sun inganta, to kaga a nan sai a bar shi a matsayin cewa al'amari ne maftuhi kuma mubahi, halal ne ga wanda ya so ya sa a dama, ga wanda ya so ya sa a hagu, duk yadda ka so kana iya sanyawa. Illa iyaka akan iya duba kuma har ila yau a ga cewa wanne ne ya fi yawa. Akan iya rawaito cewa sanyawarsa ga dama ya fi yawa, ko sanyawar shi ga hagu ya fi yawa, ko a rawaito a duba a ga cewa waɗanda suka rawaito cewa yana sanyawa ga dama su suka fi yawa. To kaga nan sai a fifita cewa mafi kyawu yau sanyawa a dama, amma kuma idan mutum ya sanya a hagu shi ma ya yi, saboda waɗancan ruwayoyi. To wannan kusan shine abin da ya faru ga wannan qadiyya ta sanya zobe a dama ko a hagu. Yanzu ne mun ga hadisi ɗaya daga cikin hadisan da suka zo kuma ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dama yake sanya zobe. Bari mu je hadisi na gaba. Na'am.
حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة قال رأيت ابن أبي رافع يتختم في يميني فسألته عن ذلك فقال رأيت عبد الله بن جعفر يتختم في يميني، وقال عبد الله بن جعفر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتختم في يمينه.
Wannan hadisin a tamu ruwayar kafin wannan akwai wani ƙarin wani ɗariƙa na wancan hadisin da ya gabata. Hadisin da ya gabata Imam Tirmidhi ya rawaito daga malamansa guda biyu, Muhammad bin Sahal da kuma Abdullahi bin Abdurrahman. Sun rawaito daga malaminsu shine mutum na biyu sana a cikin wannan sanadi shine Yahya bin Hassan. Mutum na uku a wannan sanadi shine Suleiman bin Bilal. Mutum na huɗu shine Sharik bin Abdullahi. To nan sai ya kawo ya ce wa haddasana Muhammad bin Yahya. Kaga Muhammad bin Yahya ma ya bani labari. Kaga ƙari akan waɗancan maluma sabbi da suka bashi labari, waɗanda su ne Muhammad bin Sahal da kuma Abdullahi bin Abdurrahman. To ga ƙari Muhammad bin Yahya. Shi Muhammad bin Yahya shi ko ya rawaito daga Ahmad bin Salih, amma su biyun su kuma su rawaito daga wa? Daga Yahya bin Hassan. An ga bambancin su ko? Shi kuma Ahmad bin Salih ya rawaito daga Abdullahi bin Wahab. Sabanin wancan Yahya bin Hassan shi kuma ya rawaito daga wa? Sulaiman bin Bilal. Kaga kenan da Sulaiman bin Bilal da aka rawaito wancan gurinsa, da nan kuma Abdullahi bin Wahab, afwan, shi ma ya rawaito daga Sulaiman bin Bilal. Sai zama na wannan hadisin ya ƙaru akan wancan da rawi guda. Domin wancan idan muka lura kafin Sulaiman bin Bilal mutum nawa muke da su? Kada mu mance na farko za mu ɗauke sa matsayin mutum guda, domin kowannen su malami ne na Imam Tirmidhi. An gane muna da Ahmad bin Muhammad bin Sahal da Abdullahi bin Abdurrahman a matsayin mutum guda. Sun rawaito daga mutum na biyu shine wa? Yahya bin Hassan. Mutum na uku shine wa? Sulaiman bin Bilal. Kaga Sulaiman bin Bilal shine a matsayin mutum na uku.
Amma a wannan hadisin kuma mu lura wannan sanadi, sai mu lura mu ga Suleiman bin Bilal a matsayi na nawa yake. Na farko muna da Muhammad bin Yahya, muna da Ahmad bin Saleh shine na biyu, muna da Abdullahi bin Wahab shine na uku, sannan Suleiman bin Bilal. Kaga Suleiman bin Bilal a nan ya zama na huɗu. To wannan shi ake kira sanadin nazil. Wannan sanadin ya sauka, an samu ƙari da mutum guda, shine wa wannan Abdullahi bin Wahab. To Imamu ya kawo wannan ne min babin fa'ida da kuma sanadi. Sai hadisin da ya karanto mana yanzu shine ya ce haddasana Ahmad bin Imam Tirmidhi ya ce haddasana Ahmad bin Mani, Ahmad dan Mani ya ba mu labari. Qala haddathana Yazid ibn Harun, Yazid dan Haruna ya ba mu labari, an Hammad bin Salama, daga Hammad bin Salama, an Abdullahi ko an Abdullahi bin Ja'far anna ko oke wannan anna din ta ɗauke, anna Abdullahi bin Ja'far yatakhattamu fi yamini. Haka yake, babu kana a ciki.
عن حماد بن سلمة قال رأيت ابن أبي رافع.
Okay, na'am, ra'aitu. Okay, kafin wannan, okay, na gane. An Hammad bin Salama qala ra'aitu ibn Abi Rafi'in ko yatakhattamu fi yaminihi. Na'am, Hammad bin Salama ya ce na ga Ibn Abi Rafi'in yana sanya zobe a damansa. Fasa'altuhu an zalika, sai na tambaye shi game da haka, cewa me yasa yake haka, kuma mecece madogara ga sanya zobe a dama. Faƙala, sai ya ce ra'aitu Abdullahi bin Ja'far ya takhattamu fi yamini, na ga Abdullahi dan Ja'far yana sanya zobe a damansa. Wa qala Abdullahi bin Ja'far, kuma Abdullahi bin Ja'far din ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yatakhattamu fi yamini, ya ce manzo Allah da tsira na mutum Allah su tabbata gare shi ya kasance yana sanya zobe a damansa. Kaga wannan hadisi kamar hadisin da ya gabata, tabbatar da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana sanya zobe a dama. Na'am.
حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا إبراهيم بن فضل عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن عبد الله بن جعفر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه.
Yace haddathana Yahya ibn Musa, Yahya dan Musa ya ba mu labari. قال حدثنا عبد الله بن نمير، عبد الله بن نمير يا بام الأباري. قال حدثنا إبراهيم بن الفضل، إبراهيم بن فضل يا بام الأباري، عن عبد الله بن محمد بن عقيل، daga عبد الله بن محمد بن عقيل، عن عبد الله بن جعفر، daga عبد الله بن جعفر، قال أن النبي صلى الله عليه وسلم أو أنه صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه, cewa lalle manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sanya zobe a damansa. Duk wannan hadisin kamar wanda ya gabace shi. Na.
حدثنا أبو الخطاب زياد بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن ميمون عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه.
Wannan hadisin shi ma kamar wancan, Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga malamin sa Abul Khattab, sunan shi Ziyad bin Yahya, shi kuma daga malamin sa ya bashi labari Abdullahi dan Maimun, ya daga Ja'far bin Muhammad, Ja'far bin Muhammad daga babansa, babansa daga Jabir bin Abdullahi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sanya zobe a damansa. Haddasana
حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا جرير عن محمد بن إسحاق عن الصلت بن عبد الله قال كان ابن عباس رضي الله عنهما يتختم في يمينه ولا أخاله إلا قال
ولا إخاله، ولا إخاله.
ولا إخاله إلا قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتختم في يمينه.
Wannan hadisin shi ma haka, Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga malaminsa Muhammad bin Humayd Razi, ya ce Jarir ya ba mu labari daga Muhammad dan Ishaq daga As-Salt dan Abdullahi, ya ce kana Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yatakhattamu fi yamini. Abdullahi dan Abbas, Allah ya daɗe shi da mahaifinsa, ya kasance yana sanya zobe a damansa. Wala ikhaluhu, kuma bana zatansa, shine ikhalu, wannan kalma ce da ake amfani ta zato da zan. Wala ikhaluhu, bana zatansa, illa qala, face ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya taqattamu fi yaminihi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanya zobe a damansa. Wannan hadisi ya rawaito shi har zuwa ga Abdullahi dan Abbas ba tare da wani shakku ba. Da hadisin ya tsaye a haka, sai ya tsaye a matsayin hadisi mawquf, an gane, tsayayye ga sahabi, bai samun hukuncin marfu'i, kuma bai zamantowa daidai da hadisin da aka jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka zuwa ganin ya tabbata, sai ya zama shi a karan kansa yana da shakku cikin cewa Abdullahi dan Abbas ya rafa al'amarin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce haka manzon Allah yake yi, ko a'a ya tsaya a kansa cewa shi dai matsayarsa ya ga Abdullahi dan Abbas yana haka. To shine ya ce baya zaton sa face ya ce haka. Kenan kaga yana da kyakkyawan zato cewa Abdullahi dan Abbas ya jingina wannan al'amari zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zama hukuncinsa hukuncin marfu. Na'am.
حدثنا محمد بن عمر حدثنا سفيان عن أيوب بن موسى عن موسى عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة وجعل فصه مما يلي كفه ونقش فيه محمد رسول الله.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Wannan okay, ci gaba to.
ونهى أن ينقش أحد عليه، وهو الذي سقط في معيقيب في بئر أريس.
Na'am.
من معيقيب في بئر أريس.
Imam Tirmidhi ya ce haddasana ibn Umar, haddasana ibn Abi Umar, dan Abu Umar ya ba mu labari. Qala haddasana Sufyanu, ya ce Sufyan ya ba mu labari an Ayyub ibn Musa, daga Ayyub dan Musa, an Nafi, haka yake ko? Yawa, ana ji kamar kai karin Musa. An Nafi'in, Ayyub dan Musa shi rawaito daga Nafi, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya dada shi da mahaifinsa. Annan nabi, akwai karin Musa naka ko? Ok, to kaga namu babu. Cewa ana Ayyub bin Musa A an Nafi'u ne.
عن موسى.
Ko ya saka ya sa Musa? Ok, to lalle na jin Allah ya zama Musa din kari. An Ayyub bin Musa an Musa kuma an Nafi an Ibn Umar, wallahu alam. Yana iya ba zama kari, yana iya kuma ya zama haka yake. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ittakhadha khataman min fidda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riki zobe na azurfa, wa ja'ala fassahu mimma yali kaffahu, ya sanya tambarinsa shine fassu, mimma yali kaffahu, daga abin da yake kusa da hannunsa, ma'ana kusa da tafin hannunsa. Wana kasha fihi Muhammadun Rasulullahi ya sallallahu alaihi wasallam, ya sassaka a jiki aka rubuta Muhammadun Rasulullahi, Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wana ha an yanqusha ahadun alaihi, kuma ya hane daga wani ya rubuta ta yayi zobe ya rubuta tambari a rubuce Muhammadun Rasulullahi, saboda Muhammadun Rasulullahi guda ɗaya ne. Kaga idan aka ba da dama kowa ya rubuta kenan, kaga manzo Muhammadun Rasulullahi za su yawaita. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane da kada wani ya rubuta zobe da tambari irin na Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huwa alladhi saqata min Mu'ayqib fi bi'ri Aris, shine wanda ya faɗi daga hannun Mu'ayqib. Mu'ayqib ibn Abi Fatima haka sunansa yake, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma maluman sira da rijal suna cewa yana daga cikin as-sabiqin al-awwali, farko farkon waɗanda suka shiga musulunci, shi wannan Mu'ayqib. Sannan ya jibinci taska ta daula gaba ɗaya ta baitul mali, ya jibinci shi ne mai lura da baitul mali a zamanin Umar radiyallahu anhu. To da haka shi ne wanda wannan zobe ya faɗa hannunsa a rijiyar da ake kiranta rijiyar Aris, shine bi'ir Aris. Bi'ir ita ce rijiya kowace iri, da ma wannan rijiya ce ta musamman, wata rijiya ce da aka mata suna da Aris. A nan ya nuna cewa zoben a hannun wannan sahabi ya faɗi, shine Mu'ayqib ibn Abi Fatima. A ruwaya da ta gabata kuma ya ce a hannun Uthman ya faɗi. An gane ko? To shine suka ce la'alla ya zama na cewa faɗin Usman majazi ne, kamar yadda Ibn Hajar ya ce, cewa tare suke da wannan shi Mu'ayqib, kuma shi ke riƙe masa zoben. La'alla sai ya zama na zoben ya faɗa hannun Mu'ayqib, amma kasancewar zoben ya riga ya koma hannun Uthman tun daga mutuwar Umar radiyallahu anhu. To da kaga da zarar zoben ya bace za a ce hannun waye bace? A hannun Usman. Kenan duk kalifan da zai zo bayan Usman ba zai saba saboda zoben ya bace a hannun Usman.
Amma mun ƙididdigi sai zama na zoben a hannun Mu'aikib ya faɗi, amma tare suke da Usman. Ka ce la'alla ko Usman ya karɓa ya buga tambari ya mayar masa, ko yana ajiye da shi yana riƙe da shi, zoben ya silale ya faɗa cikin wannan rijiya. Wasu kuma suka ce yana iya yiwuwa kuma ya zama na cewa zoben a hannun shi Mu'aikib shi ke lura da zoben. To sai zama na Umar Usman ya karɓa dan ya buga tambari, sai zoben ya silale daga hannunsa ya faɗa. To da haka dai a hannun ɗaya daga cikinsu ya faɗi zoben, ko dai daga hannun Usman ko daga hannun Mu'aikib. To amma tare suke. Shi Usman shi ne zoben ke hannunsa, kuma shi ke da alhakin duk inda ake buƙatar tambari ya buga da wannan zobe. Shi kuma Mu'aikib shi ke lura da wannan zobe. To da haka kenan hannun kowanne ya fada a cikinsu, ana iya cewa ya fada a hannun wane ko a hannun wane. Mahallin shahid dai shine cewa kana annan nabi takaza khataman min fidda. Oke, nan ba shi da ma da mahallin shahid. Domin abin da muke da shahid a cikin babin shine cewa a wa ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake saka yatsa. To amma ka yake saka shi, amma kasancewar ya ce fissuhu mimma yali kaffahu, cewa tambarinsa yana daga cikin abin da ke kallon tafin hannunsa, kenan ta cikin nan yake sa shi, ta cikin yatsa, sai zama yana cikin tafin hannu ba ta baya ba. An gane, shine mimma yali kaffahu, shine tafin hannu. To wannan shine mahallin shahid na hadisin, cewa zoban manzon Allah yana sanya shi a hannun dama, kuma yana sanya shi tambarin yana ta cikin yatsa, ba tambarin yana ta bayan yatsa ba. Shine mahallin shahid. Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم بن إسماعيل قال عن جعفر بن محمد عن أبيه قال كان الحسن والحسين رضي الله عنهما يتختمان في يسارهما.
Na to yanzu ne muka samu hadisin da ya ci karo da wancan. Sai da Imam Tirmidhi ya ce Qutaybah dan Sa'id ya ba mu labari, shi kuma ya ce Hatim dan Isma'il ya ba mu labari daga Ja'far bin Muhammad daga babansa ya ce kana al-Hasan wal Husayn yatakhattamani fi yasarihima. Al-Hasan da Al-Husayn suna sanya zobe a hagunsu. Kaga wannan nuna mana sanya zobe a hagu. To amma na ya ce to ai me alakar wannan da wancan, tunda wannan mawqufi ne. Da ce Al-Hasan da Al-Husayn suna yin abu, kaga bai cin karo da abin da aka ce manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai babi na ɗaya da za mu ɗauka mu sani cewa Al-Hasan da Husayn suna daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna daga cikin jikoki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma su ne sayyida shababi ahlil janna, su ne jagororin samarin gidan aljanna. To kaga baka zaton cewa waɗanda ke da wannan matsayi su kirkiri saba manzo Allah da gangan, a ce sun san manzo Allah bai taɓa sa zobe a hagu ba, a dama yake sawa, su kuma su yi haɗu su kirkiri saba masa sanyawa a hagu. To kaga wannan zai sanya maka iskali da kuma tunani. Sannan kuma Ibn Hajar ya kawo a Fathul Bari cewa akwai ruwaya ta Baihaqi ta wannan hadisin ingantacciya, cewa hadisin aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar wa Umar wa Ali wal Hasan wal Husain kanu yatakhattamuna fi yasarihima, cewa duk waɗannan sun kasance suna sanya zobe a hagunsu, da manzon Allah da Abubakar da Umar da Ali da Al-Hasan da Al-Husain duk suna sanyawa a hagu. To kaga idan haka ne, kuma riwaya ta inganta game da Ibn Hajar ya faɗa a Fathul Bari, kenan kaga shi ma wannan hadisin an jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abdul Bar yana cewa hadisai da dama sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da wanda yawa sun zo ga sanya zobe a dama, wasu kuma sun zo ga sanya zobe a hagu. Yace to da haka domin haka ya nuna mana cewa al'amarin halal ne, duk wanda mutum yayi yayi, idan ka sanya ga dama yayi, idan ka sanya ga hagu yayi. Wasu malama suna cewa wanda ya fi yawa shine sanyawa a dama. To da haka idan mutum ya sanya a dama saboda zamantowarsa shi ya fi yawa, to kaga wannan ya fi kyau. Amma duk wanda ya so ya sanya a hagu shi ma ya yi, saboda kowanne an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine taƙaice abin da wannan babu ya kunsa. Sai hadisi na ƙarshe da kusa da ƙarshe.
حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا محمد بن عيسى وهو ابن الطباع قال حدثنا عباد بن العوام عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه.
Sallallahu alaihi wasallam. Na daga okay.
قال
To bai kare ba naka? To ci gaba, ci gaba.
قال أبو عيسى هذا حديث غريب لا نعرفه من حديث سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا إلا من هذا الوجه.
Na'am.
وروى بعض أصحاب قتادة عن قتادة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يتختم في يساره، وهو حديث لا يصح أيضا.
Imam Tirmidhi ya ce haddasana Abdullahi bin Abdurrahman, Abdullahi dan Abdurrahman ya ba mu labari, kala haddasana Muhammad bin Isa, Muhammad dan Isa ya ba mu labari, wa huwa ibn Tabba'i, shine dan Dabba. Qala haddathana Abbad bin al-Awwam, al-Abbad dan Awwam ya ba mu labari, an Sa'id bin Abi Arubata, daga Sa'id bin Abi Aruba, an Qatada, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya daɗe shi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sanya zobe a damansa. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya ce hada hadisun gharibun, hadisi garibi shine bako, amma wurin Imam Tirmidhi yana nufin hadisi da'ifi. Da haka ya ce wannan hadisi ne mai rauni, la na'rifuhu illa min hadisi Abi Arubata, Sa'id bin Abi Arubata, an Qatada, an Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwa hadha illa min hadha alwajh. Yace ba mu san hadisin ba ta hanyar Sa'id bin Abi Aruba an Qatada an Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam kamar yanda ya zo a wannan, sai dai ta wannan fuska. Ma'ana a wurinsa ba wai yana raunana hadisin ta gefen ruwatan hadisin ba, yana raunana shi ne ta gefen shizuzi, cewa hadisin ya zo da shizuzi domin wannan yanayi da ya zo a bisa ga wannan jerin da ya zo bai zo ba sai ta wannan fuska ita kadai. Kaga ma'ana sauran fuskokin sun zo saɓanin wannan. Saboda me ya ce haka? Yace warawa ba'du ashabi Qatada, wasu daga cikin mutanen Qatada. Kaga ruwaya da aka rawaito, yana so ya ce ruwaya da aka rawaito Qatada an Anas ga yanda take, domin da yawa daga cikin ɗaliban Qatada sun rawaito an Qatada an Anas bin Malik annahu kana yatakhattamu fi yasari, cewa ɗaliban Qatada, kaddara a ce Qatada yana da ɗalibai guda shida, a cikin ɗalibansa mutum shida duk sun rawaito wannan hadisi. A cikin shidan nan duk sun ce Qatada cewa ya Anas ya ce manzon Allah yana sanya zobe a hagu. Sai mutum guda a cikin shidan ya rawaito da wannan sanadi ya ce amma ya Anas ya ce manzon Allah na sanyawa a dama. To kaga inda aka samu shizuzi kenan. Sai ya zama da shi wanda ya rawaito ba mai rauni ba ne, thiqa ne shi ma, amma khalafa thiqat, ya saba ma wanda suke awthaqu minhu, waɗanda suka fi shi ta wurin yawa. Shi ma siƙa ne, su ma siƙa ne, shi iyakansa ya daidai da siƙa guda, amma bai iya bige siƙoƙi biyu har su kai uku, har su kai huɗu, har su kai biyar, a ce kuma a rinjayar da hadisin sa a kansu, sai a ce to nashi tunda dai ba da ifi ba ne sai a ce shadhi ne. To shine abin da Imam Tirmidhi yake so ya ce a nan, cewa hadisin sa ya zama shadh, domin wanda aka sani ta wannan sanadi shine cewa an yasari, to amma shi kuma ya zo da wannan sanadi kuma ya ce an yamini. An gane? Ya ce shi ma wannan ɗin da suka rawaito an yasari ɗin wa huwa hadisun la yasihu aidan, shi ma kuma hadisi ne bai da inganci. Mai rashin ingancinsa shi ba ta wannan wurin ba, shi kuma ta baya baya ba a rasa wani rawi da ifi a ciki, sabanin wannan ga rawiyan da sun zo da inganci. To amma kuma shuzuzin da aka samu shi ya sanya ma Imamu Tirmidhi iskali. Amma hadisin na ga Imam Al-Albani ya inganta shi ko, domin nan gashi sun kawo hadisin ingantacce ne. To haka na ya komawa za a gano warware da matsalar da shi Imamu Tirmidhi ya kawo, cewa insha Allah ba zai zama da matsala ba. Ana iya komawa ga bayanin sanadi da Imam Al-Albani ya kawo na wannan mahallin shahid dai, cewa hadisin yana daga cikin waɗanda ke nuna cewa manzon Allah yana sanya zobe a dama. Idan kuma ɗaya ruwa ya ce wannan da Tirmidhi ya raunana ta nuna cewa kuma yana sanyawa a hagu. Kuma bayanin Ibn Abdulbar ya gabata cewa kowanne a rawaito, don haka sai a ɗauki al'amarin a matsayin cewa mubahi ne, kuma alkullu jaiz, duk wanda mutum ya yi ya halatta, wallahu a'lam. Na'am.
حدثنا محمد بن عبيد الله المحاربي قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب فكان يلبسه في يمينه، فاتخذ الناس خواتيم من ذهب فطرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: لا ألبسه أبدا.
Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito daga malaminsa Muhammad bin Ubaidillah al-Muharibi. Muhammad bin Ubaidillah al-Muharibi ya ce Abdul Aziz bin Abi Hazim ya ba mu labari an Musa bin Uqba, daga Musa dan Uqba, an Nafi'u, daga Nafi, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya daɗe shi da mahaifinsa, qala ya ce ittakhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khataman min dhahab. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya riƙi zobe na zinari, fakana yalbasuhu fi yaminihi, sai ya zamanto yana sanya shi a damansa. Kaga shine mahallin shahid. Mahallin shahid ba maganar riƙon zobe na zinare ba, domin babin ba akan haka yake magana ba. To amma ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya zoben zinare. Fattakhadha an-nasu khawatima min zahabi, sai mutane su ma suka riki zinare na zobe na zinare. Kaga ba sa buƙatar sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Da sun ga manzo Allah ya abu, to suna aikatawa. Shi yasa suka zama to mana babban misali wurin koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba sa tambayar manzon Allah ya haka ta faru ko me yasa abu ya faru, ko da ana cikin yi sai ya sauya kamar yadda muka gani. Yace fattakhadha an-nasu khawatima min dhahabin fatarahahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jefar da wannan zobe na zinare da yake da shi. Wa qala, kuma ya ce la albasuhu abadan, ba zan sake sa shi ba har abada. Fataraha an-nasu khawatimahu, sai mutane suka jefar da zobabbukansu na zinare. An gane mahallin shari haka gaggawan ba su ji ba su buƙaci cewa me yasa manzon Allah ya haka ba. Kamar yadda wata rana ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah cikin takalmansa, su ma sahabbai suna cikin sallah cikin takalmansa. Ana cikin sallah su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire takalmansa ya yi jifa da su, su ma cikin sallah suka cire takalmansa suka yi jifa da shi. Ba san me yasa manzo Allah ya jifa da takalmansa. Sai da aka yi da sallah shi ne yake tambaye su, ya ce me yasa bai kuka ta yi watsi da jifa da takalman? Suka ce ya Rasulullahi, mun ka cire da ka jefa, shi yasa ba muka cire da muka ta watsi da su. Sai ya ce to ni mala'ika Jibril ne ya zo ya sanar da ni cewa akwai najasa a ciki, shi yasa da cire da jefa. Amma ku kun ga ba wanda ya zo ya ce da ku akwai najasa a cikin naku. Ba hallin shahidi kun ga tsananin biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya cire ya jefar, su ma sun cire sun jefar. Haka ya kamata mu zamanto masu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka buƙata sai ka ce me yasa ba sai ya Rasulullahi me yasa ka cire ka jefar ba, ko sai to me yasa da ka ce mu sa kuma yanzu ka zo ka ce kar mu sa. Kaga ba sa buƙatar haka, sun yarda da shi, imanin su da shi ya kai imani, sun gamsu duk abin da yayi bai yin abin da yake wanda ba daidai ba. To da haka duk abin da ya sun yarda da shi kuma za su yi koyi da shi. A nan hadisa ko wata latifa muhimmiya da ya kamata mu fahimce ta, shine faɗin sa la albasuhu abadan, ba zan sake sa shi ba har abada. Malaman larabci suna tabbatar da cewa abadan tana ɗaukar lokaci mai tsayi, amma ba lalle ba ne ta ɗauki cewa gaba ɗaya kwata-kwata babu. An gane ko? To da haka yana iya yiwuwa abadan a nan duniya, saboda lahira Allah ya ce yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu, ana ƙawata su da warwaro na zinare da na lu'lu'u da na azurfa. To da kaga wannan bai yana iya yiwuwa kuma cewa daga cikin adon gidan aljanna akwai zobe. An gane, tunda akwai warwaro, to kaga yana iya yiwuwa kuma ya zama akwai zobe ya zama yana cikin ado, ko ya zama cewa ma'anar abadan ɗin tana nan ala zahiriha, cewa abadan ko a gidan aljanna ana kawa da zinare, amma ba a ana kawa da warwaro na zinare, amma babu na zobe, wallahu a'lam. Ina wannan shine ƙarshen wannan babi na takhattumi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da mun ji abin da ya kunsa. Na wannan lokaci to ke lokaci yayi, to lokaci za mu tsaya insha Allah. Za mu tashi babu sifati saifi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babu siffar takwabin manzo sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين.
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.